يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala wanda ya ba mu ikon halarta wannan masallaci Masjidu Abi Bakar, inda muke gabatar da tafsirin Qur'ani mai girma a kowace shekara a cikin watan Ramadan. Muna gode ma Allah da ya rayar da mu, ya ba mu ikon halarta wannan wuri, saboda ita rayuwa in kwana guda Allah ya ƙara maka sai ka gode mishi akan wannan lokaci da ka samu. Kamar aka saba, muna gabatar tafsiri a wannan wuri. Shekarar da ta gabata mun yi tafsiri a cikin suratu Ali Imran, har mun kuma kai ƙarshen ta. Yau insha Allah wannan rana za mu fara a cikin suratul Nisa'i a farkonta. Muna roƙon Allah mana jagora, ya ba mu ikon faɗar gaskiya da ake da ita, ya tsare mu da tuntuɓen harshe da biyar zuciya. Wannan suratul Nisa'i sura ta wadda ka magana game da mu'amala tsakanin musulmi da musulmi ɗan uwan shi, ko tsakanin mutum da ƴan uwan shi, ko tsakanin ma musulmi da wanda ba musulmi ba, da abin da ya shafi alaƙar gado, da kuma game da riƙon marayu, da irin zamantakewa tsakanin miji da mata. Wannan sura ta magana game da wannan, kuma wannan sura ta madaniya wadda tana da aya 175 ko da shidda ko da bakwai akan saɓanin malamai, saboda wani wuri sai a haɗa aya biyu, wasu ɗauke su akan matsayin aya ɗaya, wani wuri kuma sai su ɗauke su su rarraba su. To shine sai aka samu wannan saɓani. Na'am, akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku. Nan mala ya ce ahala makkata. Ana magana da mutanen Makka saboda gare su wannan aya ta sauka. Amma dai nan dama shi al'ada ta Alƙur'ani, idan wani abu ya faru an kai hukunci akan wani mutum ko wasu jama'a, to ya shafi duk wanda ya zo da na duniyar tashi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne daga farkon zuwa shi har tashin duniya. To duk inda ka ji an ba da wani umarni, to ya shafi kowa. Na an kira mutanen Makka saboda magana da su take, amma ya shafi kowa da kowa. To Allah ya ce ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku. Sai mai Allah ya ce ai iqabahu, ku ji tsoron azaba shi, bi an tudi'uhu, ku yi mishi da'a. Wannan shi yajin tsoron Allah. Duk abin da za ka yi, sana'a na wani aiki na, duk abin da za ka yi, to ka ji tsoron Allah. Ka san abin da a gaskiya cikin shi, ka san abin da ba gaskiya ba. To dama shi tsoron Allah a cikin zuciya yake. Shi na wani hadisi annabi ya ce mana attaqwa ha huna, tsoron Allah nan yake, yana nuna ƙirjin shi. Ka zo yan abu ka san haramun na, sai ka bar shi don Allah. Ka zo ka aikata wani aiki, ka san haramun na, sai ka bar shi don Allah. Ko abin da an ka ce ka yi kana son ka ƙi shi, amma sai ka ji tsoron Allah sai ka bar shi. To irin wannan na aka son mutum ya ji tsoron Allah, kuma duk wanda ya ji tsoron Allah ga lamari sai Allah ya mishi mafita game da shi. Allah ya ce mai yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah ga lamari sai Allah ya mai mafita gare shi.
Duk abin da kaga za ka yi, kaga abin nan in ka bi wannan hanya za ka samu amfani gare shi. Amma kuma kaga cewa abin nan haramun na, sai ka ji tsoron Allah, babu wanda sani, baka bar shi don wani a cewa ne ce ka ai wani mutumin kirki na, a'a, dan Allah ka bari. To da duk ka bar shi dan Allah, wallahi sai Allah ya maka mahita. Kuma man cewa wani bawan Allah tun farkon kafin lokacin da an samu matsala game da canjin kuɗin ga, ya ce ya zo ya ta ansa kuɗin ga, yana da kasuwanci, mutane na kawo mishi kuɗi, yana ansa tsahin kuɗin ga, ya koma gida ya samu sabbin kuɗi da tsofaffi, mutane sun haka mu kawo mishi kuɗi, don Allah wani 2000 na garin ka hurhura mai su in samu nan lura gida. Ya ce wallahi duk ya hurhura musu, kuma ko da cewa sai an ƙara mai wani abu suna ƙara mishi, amma ya ji tsoron Allah ya an san musu haka nan ya hurhura musu. Ya ce wallahi an ba an sa kuɗin na ya ce da miliyan 2 banki, amma wallahi an ka hurhura musu, an ka an san musu gaba ɗaya. To dama haka Allah ya ce mai yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk inda ka ji tsoron Allah wallahi sai Allah ya kawo maka mahita game da wannan. To shine Allah ya ce ya ku mutane ku ji tsoron ubangijinku alladhi khalaqakum, wannan da ya halicce ku min nafsin wahida, daga rayuwa ɗaya, shine Adam. Allah ya halicce mu daga annabi Adam, shi ya uban kowa da kowa. Matarsa Hawwa'u ya halicce ta daga awazar shi, ita kuma ita amma ma kowa. Duk mukan mu shin za ka ji aka ce muna ɗan Adam, wato ɗiya annabi Adam. To Allah ya halicce mu daga rayuwa ɗaya. Sannan mi wa khalaqa minha zawjaha, wannan rayuwa da gare ta kuma ya halitta mata miji, ma'ana yace Hawwa'u, ya halicci Hawwa'u daga awaza annabi Adamu. Shine ma da yace min zala'in min adla'ihi al-yusra, daga awaza daga cikin awazun annabi Adamu ta hauni, daga awaza shi ya ɗiba Allah ya ɗiba ya halitta ma annabi Adamu mata. Shi yasa annabi ya ce mace ba ta gushewa tana karkatatta, in kace sai ta maka daidai 100%, to lalle ku za ka kare ta. Yace a waza misali in kace kana tare ita tashi tsaye tana tashi ba ta tashi sai dai in ta kare. To haka ta mace take, in ta yi maka daidai wani wuri, wani wuri sai ta ma abin da ba daidai ba. To shine yace Allah ya halicci maza, ya halicci mutane daga annabi Adamu, kuma ya halitta ma annabi Adamu daga awaza shi ya halitta mai mata. Allah ya ce wa bassa, Allah ya watsa minhuma daga gare su shi annabi Adamu da Hawwa'u, min Adamu wa Hawwa'u rijalan kathiran wa nisaa, mazaje da yawa da mata. Dama lokacin nan annabi Adamu da shi da Hawwa'u su ɗaya an mutane a nan duniya, inda duk annabi Adamu ya haihi ɗiya an ce suna haihuwar tawaye, in sun ka haihi tawaye an ka sake saƙon rawa an koma haihuwar wasu tawaye, sai a ɗauki ƴan uwar wannan a haɗa da wannan arme, don saboda su kaɗai na babu wasu da a cewa ka ta gidan wani ka arme. To lokacin nan na haka nan an ka kama musu har an ka samu rikicin da an ka samu tsakanin Ƙabila da Habila. Lokacin da shi wannan an ka ce a haɗa da ƴan uwar shi, to ƴan uwar shi ta yi kyau, ya ce bai yadda ba. To shine har lokacin da ya kashe ɗan uwan shi, ya zubar da jinin shi, wanda shi a farkon zubar da jinin da an kai nan a duniya shi an na farko. Shi sa hadisi ya nuna cewa duk inda an ka zubar da jinin musulmi, to ɗan ɗan annabi Adam wanda ya fara zubar da jini shi zai sai ya samu nashi sakamako. To shine za kai mutum ka zan koyo shi duk abin da zaka zama ka zama farin aikata alkhairi, duk abin da ka san sabanin shari'a musulunci na, kada ka yi ƙoƙarin ya zan kai ka asasa shi, saboda in abin ne asasa duk lokacin da wani aikata wannan abu to sai ka samu naka sakamako. Haka ma in ka zama farin aiki na alkhairi, to duk lokacin da an kai wannan aiki har duniya ta tashi sai ka samu naka sakamako. To shine Allah ya ce ya halicci mazaje da mata da yawa. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi tasaaluna bihi, wanda kuke yin roƙo gare shi, kuna cewa ba ni dan Allah, yi min don Allah. To ku ji tsoron Allah nan da kuka roƙo saboda shi. Shine mala yace ai ta tasaaluna, kuna roƙo gare shi. Dama wannan an shahidu wannan ta'un guda, akwai ta'un guda biyu, an shahi ta'un guda an kamar sai tasaaluna. To shine yace ku ji tsoron Allah wannan da kuka roƙo saboda shi. Yace haifu yaqulu ba'dukum li ba'din, yayin da sashen kuka ce masashe, as'aluka billahi, ina gama ka da Allah, ina roƙonka don Allah, wa unshiruka billahi, ina gama ka da Allah. To shine yace ku ji tsoron Allah nan da kuka roƙo saboda shi. Sannan wal arhama, mala yace ai wattaqul arhama, ku ji tsoron zumunta, an tuqaddi'uha, kada ku yanke ta. Kada kai ƙoƙarin yanke zumuntarka tsakaninka da dan uwanka don kun samu matsala, matsala ko wace iri ta, in dai za a yi hankuri za ta wuce. Ɗauka al'ada cewa baka yahe ma wani, kai da wani sai lahira, to wannan yana da matsala ƙwarai da gaske. Hadisi ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zumunta ta kai ƙara a wurin Allah cewa tana jin tsoro a ƙarshen zamani a zanka yanke ta.
Allah ya ce mata tafiyar ta, ya mata alƙawarin cewa duk wanda ya sada shi ta zai sada da shi da rahama ta, duk wanda ya yanke ta zai yanke rahama ta gare shi. To kaga wannan akwai haɗari ƙwarai da gaske. To shine Allah ya ce wattaqul arhama, shine ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Shine ma ya ce ai wattaqul arhama. Shine a wani wuri ma an ce wattaqu watarwa, an ce wattaqul arhama, ku ji tsoron zumunta. Ina ce Allah tuqadihuwa, kada ku yanke ta. Ce a ranar alkiyama lokacin da za a ƙetare siraɗi, mun san cewa ba za a shiga aljanna ba sai an ƙetare siraɗi, za a gitta shi a bakin ƙofar jahannama. Shine Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, ba wani daga cikin ku sai ya tulga mauta. Shine an kace ma Aisha, to gashi an ce ba wani daga cikin ku sai ya tulga mauta, sai ta ce ai ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce abin da aka nuni da wannan za a gitta siradi saman wutar jahannama, ka bi saman shi ka ƙetare sannan ka shiga aljanna. To babu wani daga cikin ku sai ya gitta mauta, ko dai ya fada ko kuma ya ƙetare. To shine an kace lokacin nan wani zai iya shekara 1000 saman siradi, wani zai sheko kamar ƙato mai ƙarfi ya ƙetare, wani kamar walƙiya. An ce ko wane tajaribihim a amalihim a amaluhum, ayyukan su suka gudana da gare su. In kana da mugun aiki kana tahiya, wani ka tuwa ɗaya ya wuce kai bakka, wani zai kikkece yanke shi, amma a ƙarshe ya ƙetare siraɗi. To shine an kace lokacin da aka ƙetare wannan siraɗi, zumunta za ta zo gehe guda ta yi tsaye, amana ta zo gehe guda ta yi tsaye. Duk wanda ka yanke zumunta yana kawo wurin da riƙe shi za ta yi. Yanda ka san ka sawo irin riga babba wanda aka ce malum malum, ka biyo wurin da adda magarya, ya za ka gani kana biyo wurin da ka san magarya za ta riƙe rigarka. To haka zumunta za ta yi ranar nan. Saboda haka ka auna ka gani, shin wani dan uwana na yanke zumunta da shi, in gyara? Babu matsalar da ba za a gyara ba. Shi na wani ka faɗa mai cewa akwai wanda cizo ganin ga wanda ya ce duk kun kai faɗa da shi, kun ka samu matsala da shi, ya ce wallahi iske kai har gida, ya ce wani mun samu matsala da kai, ka yi hankuri, kuma wallahi ban tafiya sai kayan magana. Ya ce wallahi ban tafiya sai kayan magana. Bai yadda sai kun shirya tsakaninku. To wannan shi ya kamata, don da shedan na ruɗin mu, in ka samu matsala mutum ya ga cewa kai za ka bi wani, ayan ka bi shi gane kai wani abu haka bai gare shi, sai ka ƙara cijewa. To wannan akwai haɗari ƙwarai da gaske. Saboda haka auna ka gani cikin ƴan uwanka wani yana kai yanke zumunta gare shi. Musamman littafin Sarmakandi da kuma mai kaba'ira aka kawo mana wata kissa wanda aka nuna akwai wanda ma ƴan uwan shi ya taya ta Makka ya hita batun shi su batun su ba ma faɗa da su ba, amma yanke babu ruwa ne da harkar su, amma wannan ya zama sanadiyar shiga wata gare shi, ba ma faɗa ya ba. Ka sai ka diba wani na ɗan uwanka wanda ba ka kula da sadar zumunta, saboda tsofaffin da wuri sun yi musadar zumunta, suna ƙoƙarin kyautata game da zumunta. Amma yanzu in ka ga mun ƙarfafa zumunta, kila ma mutum mai matsina wanda yana da babban kujera ko wani babban mukami, amma in bai da abin da zai ga gaba ɗaya mu ɗauke shi komi ba. Zumunta mai ƙarfi ka ji an ce ai da wani da wani baban su guda, kakan su guda, amma in bai da ƙarfi sai ka ga an hita batun zumuntan nan. Amma in mai ƙarfi na ana kana ma ƙoƙarin ka ƙarfafa, an kai magana wani ka ce ai wani da shi da ubana kakan su guda, saboda ka san wanda an ka ce ɗan uwanka na kana jin daɗi mai kuɗi na. To shi na ce ƙoƙari mu sadar da zumuntan mu don ka ji ga abin da zai faru ranar alkiyama. Wani hadisi Allah ya ce inna rahima shajaratun minar rahmani, zumunta wani yanki na daga sunan Allah, ana ce mai ar-rahman, ita ko ana ce mata ar-rahima. Allah ya ce man wasalaha wasaltuhu, duk wanda ya sadar da ita zan sadar da shi da rahamata, wa man qata'ata haqatu, duk wanda yanke zumunta to zan yanke rahamata gare shi. Saboda haka mu ji tsoron yanke zumunta in dai mutum na son ya ƙarshen ƙwarai ya kare ya shiga aljanna. To shine ya ce wattaqul arhama, ku ji tsoron, ya ce wal arhama, ya ce ai wattaqul arhama, ku ji tsoron zumunta, ya ce an tuqadduwa, kada ku yanke ta. Inna Allaha kana alaikum raqiba, lalle Allah ya kasance gare ku mai kiyayewa, ai hafizan li a'malikum, mai kiyayewa ga ayyukan ku na duk abin da kuka aikata ya gani. Saboda haka fa yujazikum bihi, zai muku biha, zai muku sakayya da waɗannan ayyuka da kun ka aikata. Na'am.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Allah ta'ala ce wa atul yatama, ku ba marayu, ai sigaran ladina la abalahum, ƙananan yara waɗanda ba su da uba, ku ba su amwalahum, dukiyoyinsu, idza balagu, ai idza balagu, idan sun ka balaga.
Kana da cijo, kila ɗan uwanka na ya rasu ya bar dukiya, an bashe ta ƙarƙashinka, kai ka kula da ita. To in ya girma ya samu shiriwa, to a bashi dukiyar shi. Nan shiryar da aka magana, ana magana ya samu natsuwa. Yaro idan ya kai lokacin da ko ya balaga, idan bai samu natsuwa ba, an ga yana nakasa dukiya, to ba za a bashi ita ba. Amma in ya kai lokacin da ya kai yana kulawa da dukiyar shi, hankalin shi ya natsu, to Allah ya ce ku ba su dukiyoyinsu. Saboda haka an ce maraye, ana magana ga musulunci, an ce maraye to wanda bai da uba shi an maraye, baban shi ya rasu kuma shi ma yana ƙaramin bai balaga ba. Amma idan ka balaga to ka wuce maraici, matsayin uba kake. To shine Allah ya ce ku ba marayu dukiyoyinsu. Wala tatabaddalul habisa, kada ku musanya mummuna mara kyau bi tayyibi da mai kyau. Shine ya ce ku haɗa shi da mai kyau. Sun kasance suna haka nan idan an ka bar mutum dukiyar marayu, wanda sun kasance suna yi lokacin nan, an ka bar mutum dukiyar marayu, an bar yaro da dukiyoyi, kila dabbobi na, kuma shi yana dabbobi. In ya tashi sai suwa, sai ya dibi mai kiba mai kyau ta maraya, sai ya ɗauki tashi, sai suwa, sai ya ɗauki tashi, ya bar tashi makin tashi. To shine Allah ya ce kada ku yi musanyar su da ku ɗauki mai kyau ku bashi mara kyau. To kada ku yi haka nan. Allah ya ce wala ta'kuluha, wala ta'kulu amwalahum, kada ku canye dukiyoyinsu, al ila wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, kada ku ci dukiyoyinsu zuwa ga dukiyoyinku, ku ɗauki dukiyoyinsu ku game da naku, kuma kuna canye musu dukiya. Allah ya ce innahu ay akaluha, cin wannan dukiya, kana huban kabira, ya kasance zunubi mai girma. Yace ai aziman mai girma, saboda cin dukiyar maraya a wani wuri Allah ta'ala haɗa mu ya haɗa mana cewa waɗanda ka cin dukiyar marayu kamar suna cin wuta a cikin cikinsu. Allah ya ce innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi budunihim nara. Waɗannan da ka cin dukiyar marayu da zalunci, to suna cin wuta a cikin cikinsu, sannan wasa yaslawna sa'ira, da sannu za su ƙoru da wutar sa'ira. Idan an ka baka da dukiyar maraye, shari'a ta ɗauki matakin cewa in kana mawadaci to kada ma ka taɓa mai dukiya. In kana mawadaci, in ko kana talaka to an yadda ka ci amma da alkhairi. In kaya mai wahala ga dukiya, ka kiyasta abin da ka san cewa lalle ko da kai na an kawa aikin nan kana iya ba da kaza. Kada ka yi son rai, kila kaya mai wahala da tana ba ta wuce 2,000 ba, ka ɗauki 5,000 ga dukiyar shi. To wannan akwai haɗari ƙwarai da gaske. Suna cikin waɗanda an kace duk mai cin dukiyar maraye to lalle wuta ta ya kaci ga cikin shi. Da shi na yake a cin dukiyar maraye ya kasance zunubi mai girma. Na'am.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تؤولوا.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wa in khiftum alla tuqsidu fil yatama. Idan kuka ji tsoron ba za ku yi adalci ba, shine ya ce ai ta'adilu, ba za ku yi adalci fil yatama a cikin marayu. An bar maka marainiya, kana son ka aure ta ko kana son ka aurar da ɗan ɗanka ita, amma kana ganin cewa in kar arme ta irin abin da ya kamata ka bata na sadaki ba za ka basuwa ba, saboda kai ka yanka mata sadaki kuma kanka za ka yanka ma, kai ka yanka mata sadaki kuma ɗan ɗanka zai aure ta. To kaga wurin nan kana gudun ba za ka yi adalci, abin da ya kamata ka yanka mata na sadaki na haƙƙinta ba za ka yi ba. Shine Allah ya ce in kun ji tsoron ba za ku yi adalci game da marayu ba, to Allah ya ce fankihu, ku rabu da su, ku armi, ai tazawwaju, ku armi ma tsaba lakum, abin da ya muku daɗi min nisa'i na wasu mata. Ku rabu da waɗannan, ku armi abin da ya muku daɗi na mata. Masna, kuna iya auren mace biyu, wa thulatha, ko ku armi mace uku, wa ruba'a, ko ku armi mace huɗu. Kana iya armin biyu, ko ka armi mace uku, ko ka armi huɗu. Shi na mala ya ce ai isnaini isnaini, ko ku armi biyu biyu, wa salasa salasa, ko ka armi uku, wa arba'a, ko ka armi huɗu. Ma'ana na ana nihin cewa in ka diba Ibnu Kasir ya magana game da wannan, ya ce abin da aka nihi in ba ku da iko to ku armi mace biyu ko ka armi uku.
Ko ka armi mace huɗu, shi aka nuhi. Yace wannan ijma'i na duk malamai sun ce aka haka nan, ana nuhin cewa in za ka yi arme ka armi mace biyu ko ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu. Yace haka malamai sun kace, ya ce kuma haka sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar suwa. Saboda akwai wani bawan Allah da ya musulunta yana da mata fiye da majin mata 10 gare shi. Annabi ya ce mishi ka zaɓi huɗu ka saki sauransu. Haka Annabi ya bashi umarni. To shine Ibn Kasir ya ce duk malamai akan haka sun kace cewa ba ya ce in ba ƙungiyar shi a ita sa'a mu wannan fassara ba, sun kace su in ka tashi kana aika armi mace biyu gaba ɗaya, sannan ka koma ka armi uku, sannan ka koma ka armi huɗu gaba ɗaya, ce mace tara, sun kace ya halatta don ko Annabi huɗu tara ya arma. To kaga wannan kuskure na, saboda Annabi da ya armta da yana da bambanci. Akwai abin da aka ce mahususiyya, abin da ya shafi halacci ga Annabi kadai, sabanin mu. To Annabi shi ɗai an ka ba dama ya armi mace fiye da tara, amma kai bakin huɗu an kai maka rangwame, ba za ka wuce huɗu ba. In ka kai huɗu ka kai iyaka. Shi sama malaman mu na fiqh malikiya sun ka ce mai mata huɗu idan ya saki ɗaya daga cikin su tana cikin idda, to bai da dama ya koma armin wata sai ta gama idda, saboda har yanzu da taka idda tana matsayin matar shi. Kana da mata huɗu sai ka saki ta huɗu kai mata saki ɗaya, to ko kana son kai arme nan baka da dama kai arme sai ta cika idda ta haida matsayin mata ka, tunda har yanzu matsayin mai mata huɗu haki. To wannan shi abin da ya tabbata ga nassi na shari'a cewa bakin mata huɗu an kawa mutum rangwame ya tsaya. Na'am. To Allah ya ce wa in khiftum alla ta'dilu, amma idan kuka ji tsoron ba za ku yi adalci ba, ai fihin na gare su bin nafaqati ga cisuwa wal qasmi da rabon kwana. Yace to fa wahida, sai ka armi mace, ku armi mace ɗaya. Yace ai in kihuha, ku arme ta. Idan mutum na ganin cewa idan ya armi mace biyu ko ya armi uku bai iya yin adalci tsakanin su, to shari'a ta ba dama ya armi mace ɗaya. Kuma cewa da aka wai wanda adda mata guda ba mai adalci na ba, wannan ba haka ba. Ai gudun ya zan bai adalci ba shine sa ya armi biyu ko ya armi ɗaya, bai wuce biyu ba. Saboda haka adalci duk wanda ya shi adalci na. Saboda haka rashin gudun yayi rashin adalci, zama ne adali na sa ga bai iya riƙon biyu ya musu adalci, sai ya tsaya ga guda. Ai kaga ya maka ne adalci. Sannan shi adalci tsakanin mata sabanin wanda mata ka ɗauka shi, don ita mace abin da ka ɗauka in adalci tsakaninta, in kai dariya wurin wagga, dariyar da kai haka za ka yi, kwana armen da kai ga wagga kai kwana arme. To wannan ba haka yake ba. Ana nuhin kwana arme a raba, in kwana guda haka wajen wannan, ita ma wannan kai mata kwana. In sati kun ka raba tsakanin su, duk yanda an ka raba to ka ba wannan. Haka wurin abinci, abincin da ka ba wannan ka ba wannan, shi aka so kai adalci. Amma irin yanzu a ce wagga matarka ta ka shigo tana yi ma bakin rai, ba ta jin umarninka, ya za a yi kai dariya ba da kai dariya inda wata a yanka haka ne ya zanka mahauka kenan. Saboda haka abin da gani adalci, adalci na kowace ka bata haƙinta, amma akwai abin da bai yiwa ka daidaita tsakanin su. Ya za a yi matar ga tana kyautata maka, tana biya umarninka, tana kyautata mahaifinka, a ce kuma ka soto da haka sun waccan da ba ta raga maka, bai koyewa. Shine Allah ya ce a walan tastati wa an ta'dilu bainan nisa'i walau haraftum, ba za ku samu ikon ku daidaita tsakanin mata ko da kun so a ce wanda haka sun wannan, haka haka sun wannan, wanda haka sun wannan, haka haka sun wannan, bai yiwa haka nan. Amma dai irin tufafi, kai musu tuwahi in har suna da farare na kai musu kala ɗaya babu laifi, amma bai yiwa a ce wannan bakata wannan farata a ce wai sai ka musu kala ɗaya. Kaga wannan shari'a bata aza haka nan ba, shi aka nuhi ba. Ana nuhin duk kowace abin da ya mata daidai kai mata. Wannan farata in kai mata tuwahi babbaku su ne mata kyau, to bai yiwa a ce duk dole sai ka so baƙaƙe, aka so mu kowace in dai kwalitin tuwahin gudana to bai da matsala, ka so mu kowace abin da ya daidai da nata. Sannan shi ma abinci ka ciyar da su abinci kala ɗaya, ba bambanci tsakanin mace kowace iri ta daidai aka cishe su. Shi na mai littafin askari ya ce wa alaihin nafaqatu was sukuna bi qadri wujudihi. Shi miji shi suwa dole na gare shi da wurin zama, amma bi qadari wujudihi, gurgurdon samun iko ne. Abinda aka gare ka kai musu gida irin naka, ka ci da su irin naka. Wannan magana ta sa an fahimta mai risala mai Izziya, kasan shi ya ce wa diniyatu bi qadari misliha wa sharifatu bi qadari misliha. Shi ya ce in ka armi babban gida kai mata gidan sama da komi irin nasu, abinci irin nasu. To in an ka bi wagga ruwaya ta mallamai ba a zama lahiya gidanka.
Saboda haka duk ɗan malikiya na mai Izziya malikiya ya kai, mai Askari malikiya ya kai, amma dai fatawan mai Askari to tahi sa a zauna lafiya. Kana da iyali ka ci da su da gwargwadon abin da Allah hore ka, ba a zargin ka. Amma duk inda ka kira mata wanga kila ɗiya su ga mamarsu, ka ba ta tuwon dawa, waccan ka so mata tuwon shinkafa, ka yi ma waccan gidan ƙwarai, ka ba wa gidan ƙwarai, tun nan ɗiyan na suka ganin baba bai ma masu adalci ba, kaga ba a zama lafiya. To shi na mai Askari ya ce wa alaihin nafaqatu was sukuna bi qadri wujudihi, gwargwadon samun iko nai shi miji. To saboda haka adalci yana zama a yi musu adalci tsakanin ciyarwa da rabon kwana. Na'am, shine Allah ya ce au ma malakat aymanukum, ko ka armi abin da bayan ku sun ka mallaka min al-ima'i na bayi, idh laysa lahunna min huquqi ma lizawjati, domin su ba su da haƙoƙin da agga mata. Kana aika armi boya, sai dai armin boya yana da matsala, saboda abin da an matsala armin boya, in ka auren boya wani, to duk yanda ta haifawa bayi na shi a matsala. Shine sa shari'a ma bata yadda mutum ya armi boya ba sai in bai da abin da zai arme, kuma gudun ya faɗa wani babi na zina, to shine sa an ka yadda ya armi boya. Amma armin boya gaskiya akwai kaskanci gare shi, saboda in yanzu ka armi boya wani, duk yanda ta haihuwa mijin mai ita yan in ka sake ta, duk yanda nashi na gaba ɗaya, kuma duk yana isashe da su bayi na, kaga akwai matsala. To shine Allah ya ce in abin ya buwaya to sai mutum ya armi a abin ga bayi. Shine ya ce zalika wannan adana. Na'am. To zalika wannan adana shi an mafi kusanta, ai aqrabu ila Allah ta'ulu, shi an mafi kusanta kada ku karkace, ma'ana kada ku ƙetare iyaka. Shine ma'ana ya ce ai tajawazu, kada ku ƙetare iyaka. Sannan wa atul nisaa sadaqatihinna. Na'am.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Allah ta'ala ya ce wa atun nisaa sadaqatihinna, ku bayar ma mata sadakin su, ku ba su sadakin su. Shine ma ne ya ce jam'u sadaqa, ya ce ai muhuruhunna, ku ba su sadakin su, nihla ya ce basuwa, ai adiyatin an ɗibin nafsi, adiya basuwa daga daɗin rai. Wannan abin da sa an karce a ba mata sadakin su, kafin wani lokacin nan ƴan mace ta yi sadaki suna riƙe, maza na riƙe sadakinta, mace ta yi sadaki a ba ta sadakinta, sai wani ɗan uwanta wanda adda iko akan ta ya riƙe sadakinta. Kuma Shehu Usman ya faɗa mana cikin Ihya Sunna da kuma bayanin bid'a cewa akwai lokacin da ya zan shugabanni su ma ka riƙe sadakin mace, in an ka yanka ma ɗiyar ka sadaki sai ka ɗauka ka kai ma sarki ko ka kai ma hakimin garin ku. Wannan haka suka yi. To shine ya ce yana cikin bid'a muharrama ku riƙe mu sadaki, saboda wannan lokaci dori an samu saɓani irin haka nan, masu mulki suna zalunci, sai Allah ta'ala to gaba ɗaya ya anshi mulkin ya juya shi. To haka take, duk wanda kai zalunci ka ga yana ta amana to ka bar shi, komi daɗewa sai Allah ya kawo mai ya anshi wannan iko da yake yana zalunci. Tuna a can dori farko ma sarakuna gaba ɗaya su adda iko akan komi. Bayan wucewar Shehu Usman an shimfiɗa daula ana adalci, amma da lokaci yadda an ka samu shugabanni masu zalunci su anshi kayan talaka, talaka ba bakin komi na abinka sai a anshe a ta yi a kashe kashe mutum bai zan komi ba mai ikon gitta musu. Amma da sun ka akan haka na ana zalunci, sai Allah ya kawo lokacin siyasa an kawaye gari sai ka ga mutum ɗan talaka ya riƙa mukami ya yi sarkin garin su iko, ko kuma wani ya riƙa mukami ya zangonna ya yi sarkin musulmi iko. To dama irin wannan canji, saboda ita fitina in ta zo ba wai sai wanda ya ta shahuwa ba. Allah ya ce murji tsoron fitina ba ta samu waɗanda sun kai zalunci hasa ko kaga wannan zalunci ba an ce kowa ya shi ba, amma da abin ya to ya shafi kowa da kowa. Don akwai waɗanda sun kai adalci, akwai kuma waɗanda sun kai zalunci. Kamar ta ba ku labari ne ce ban taɓa mancewa wata ran mun zo ɗin ga makaranta muna tare da wanda cijo ya tsufa, shi ka faɗa mini ya ce min wani gari nake, nace mishi dandin ma, sai ce mini kaka te ku ta taɓa bashi labari cewa ta taho wajajen gana mu, ta taho wani gari cikin garuruwan gana makwatan garin mu, ya ce ta faɗa mini tace tana ƙarama ita ma kaka tashi ta biyo obanta sun taho wajen ga, tace wallahi gaban idonta garkar wani mai mulki an ka yanke wani, an ka sayuka an ka yanke shi gaban idonta an ka yanke shi. Ita kakar tashi tana karama fa, shi gashi ya zan da ci to kaka tana karama tace ta bi baban ta to an ka yanke shi. Ba zan faɗi sunan garin ba don ba daidai na ba.
Amma da ta ce wallahi ta faɗa mata ce ta ga an yanke, bata san dai abin da ya tana karamar yarinya ba ta ko da wayo, ta ce an yanke shi. To irin wannan abubuwan da zalunci an same su. To duk inda Allah baka dama kai adalci gurgurun abin da kake da iko. Abin da baka da iko Allah ba zai kama ka ba. To shine Allah ya ce a ba mata sadakin su ba suwa. Sannan wa ibna lakum an shay'in, idan sun ka dara gare ku ga wani abu, minhu nafsan, ga daɗin rai, sun ka ɗauki wani abu sun ka baku, an yanka ma mace sadaki, ta ɗauko wani abu ta baka daga cikin sadakin nan, Allah ya ce fa kuluhu, ku ci wannan abu hani'an, mai daɗi, abu mai faranta rai, mari'an, mai daɗin haɗiya, mai ƙarshe na ƙwarai. Shine ya ce mahamudul aqiba, mai ƙarshe na ƙwarai wanda la darar fihi alaikum, babu cuta gare shi akan ku. Ba irin abin da zaka ci ba daga baki da ka kama gudana ko zama wata musiba gare ku. A'a, an yanka wa mata sadaki, kila an yanka mata sadaki, ta ɗauko wani abu son da ta kai maka ta rage maka ta baka, to ya halatta ka ci abinka, ba lahina ba. Amma abin da ba a daga shari'a ba, tana son ka ta ce kai ita ta yadda ai kowa ba sadaki, saboda ta ga abubuwa su ma ya baka da kuɗi da ce ta yadda ai kowa ba sadaki, to na an ka ce ba a yadda ba, sai ya kai rubu'in dinari, saboda akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin ta. In ta ba su, in ko ta ga sai ba sadakin, tana da abin da za ta baka, babu laifi ta baka, ta ce gashi na an ka ce sadaki ka biya. Amma dai sadaki biya ne dole na, yana cikin a rukunnan arme na cewa annabi ya ce wala nikaha illa bi waliyin wa sadaqin ko wa shahidi adalin. To sadakin nan dole na, in baka da shi tana iya baka dukiyar ce gashi nan an ka zo sadaki ka biya. Amma in ka biya sadaki ta kawo wani abu ta baka, to shine an ka ce ku ci shi halan na mai daɗin hadiya, mai kyakkyawan ƙarshe, wanda baka ci ne zan matsala gare ku. Na'am.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما، التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Allah ta'ala ya ce wala tu'tu sufaha'a. Allah ya ce, ai ayyuhal awliya, ya ku waliyan marayu, kada ku ba wawaye almubazzirina, ai almubazzirina masu almubazzaranci, minar rijali, daga mazaje, wan nisa'i, da mata, wasu biyan, da ƙananan yara, amwalakum, dukiyoyinku. Sai ce ai amwalahum, dukiyoyinku, allati fi aidikum, wadda aga hannuwanku. An bar ma maraye, an ce ka kula da dukiyar shi, to kaga yana almubazzaranci ko miyar riƙa na kasawa yake bai kula da shi, to wannan duki lokaci Allah ya ce kar ku ba su dukiyoyinsu, sai a riƙe musu ita, a yi musu adalci, a sa kuma dukiyar nan ga kasuwanci, don shari'a ba ta yadda a ɗauki dukiya a aje ta ba. Annabi ya ce kada ku aje dukiyar maraya ɗaya ba haka nan, kada zakka ta canye ta, saboda in ta kai matsayin zakka dole na a hidda mata zakka. To kaga dukiya ba a kasuwanci gare ta, dole ta samu nakasi. To shine Allah ya ce kada ku ba su dukiyoyinsu wadda aga hannuwanku, allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, wadda Allah ya sa ku ita ƙashin bayan ku, ma'ana wadda da ita suka tsayuwa. Shine ya ce qama, ai qama, ya ce ma'ana qiyamun da ya ce qama, ya ce ai yaqumu bi ma'ana, ya ce qama, ya ce kalmar qama ya tsayu, ya ce ai taqumu bi ma'ashikum, wadda tana tsayuwa da rayuwarku, wa salaha auladikum, da gyaran diyanku. Saboda haka kada ku ba ku su dukiyar nan, fa yudayyi'uha fi ghairi wajhiha, kar su tozartar da wannan dukiya ba ga huskarta ba. Saboda haka idan an ka bar ma maraye yana da dukiya, to kada ka bashi dukiyar nan sai ya samu natsuwa, ya kai lokacin da yana kula da ita. Sannan Allah ya ce mi warzuquhum fiha, ya ce ku arzita su daga gare ta, ai adaimuhum minha, ku ciyar da su daga wannan dukiya. Kada za a riƙe kuma shi ko maraya a takura mishi, a bai cikin bakar kama, sai an ce ma in an ka ce maka ai dan dan wani sai ka mamaki. A'a, a ciyar da su, sannan waƙa suhum, kuma ku tufatar da su, a ciyar da su, a yi musu tufa masu kyau waɗanda ba a yi almubazzaranci ba, kun ba a nakasa su ba. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, Allah ya ce ku faɗa gare su magana mai kyau, magana sananna a indahum, a wurin su. Saboda haka ku yi musu magana mai kyau, ce ai jamila, magana mai kyau. Sai ku ce musu bi da'ihim amwalihim idza rashidu, Sai ku ce musu ai za mu ba ku dukiyoyinku idan kun shiri, kar ku gama hana muku dukiyoyinku. Abinda muka so da kun yi wayo ku shiri kun kama kula da hankalinku, za mu ba ku abinku. Ka nuna ma yaro cewa dukiyar nan tashi ta, ba wai cinye ta za a yi ba, a'a, ka riƙa musu na zuwa wani lokaci da an ga sun shiryu sun kula da abubuwa sai a ba su dukiyoyinsu. To Allah ya ce ku yi musu wannan. Na.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فإن آنستم منهم رشدا فدفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
Allah ta'ala ya ce wabtalul yatama, ku jarraba marayu, ku jarraba su qabla bulugi gabanin balaga, fi dinihim ga addinin su, wa tasarrufihim da tasarrufin su, fi ahwalihim ga halayyarsu. Ku jarraba su, an bar muku dukiyarsu, to sai ku jarraba su. Kana ya ɗauka kila yanzu yaro ya an bar mai kila kusan miliyan 10 ko 5, ka samu ko 50,000 na ka bashi ka ce sai ka fara kasuwanci. To kaga in ka ga yana kasuwanci da su har abin ya ci gaba, to ya fara kula kenan. To shine Allah ya ce ku jarraba su hatta idza balagun nikaha, har idan sun haka lokacin arme, yace ai ma'ana saru ahlan lahu, sun kasance waɗanda sun cancanta su yi arme. Shine ma ya ce ai bil ihtilami, ko dai sun yi maholki, don idan yaro ya maholki alamun ya balaga, aw sin, ko kuma sun yi shekaru na balaga. Namiji an ce in ya kai shekara 15 to ya balaga, ko kuma ga wata magana shekara 17. To idan sun kai wannan lokaci ko kuma sun yi mahalki, to shi na ya ce a istikmala 15 sana, lokacin da sun ka cika shekara 15 inda Shafi, Imam Shafi ya ce shekara 15 idan sun kai wannan lokaci to a jarraba su kafin su kai wannan. Allah ya ce wa in anastum minhum rushda, yace idan kun haga shiriwa kintsuwa gare su, kun ga sun kintsu suna tanadin abin da sun ka riƙa, yace salahan fi dinihim wa malihim, kaga suna gyara game da addinin su da dukiyoyin su. To Allah ya ce idan haka ya faru, fadafa'u ilaihim amwalahu, ku tunkuɗa musu dukiyoyin su. In yaro ya kai wani lokaci ya balaga ya kintsu, to a bashi dukiyar shi. Kai kuma kada a bar ma yaro ya isa ka bashi dukiyar shi, ka riƙe, ka yi ƙoƙari ka canye ta, don kada ya tashi ya ga dukiyar uba ne ta abun akwai ta, ka canye ta. To wannan akwai haɗari. Allah ya ce wala ta'kuluha, ay yace kada ku ci ta, ay ayyuhal awliya, ya ku waliyai, kada ku ci wannan dukiya ta maraye israfan, saboda almubazzaranci, ai bi gairi haƙƙin, ba tare da haƙƙi ba, ka ci dukiyar shi gaban za. Sannan wa bidaran a an ya kabaru, saboda gaugawa kada su girma. Mala yace ai mubadirina ila infaqiha makhafatan, ku yi gaugawa zuwa ga cinye ta don jin tsoron ai an ya kabaru, kada su girma, kada yaro ya girma ya gane cewa ai dukiyar shi ta baban shi kun ka canye. To kada ku yi haka nan. Allah ya ce wa man kana, duk wanda ya kasance ganiyin yana mawadaci, ai min al-awliya, daga cikin waliyai waɗanda ka kula da marayi yana mawadaci, falyasta'fif, ya kame kai ne. Malla yace ai ya ifu an mali da mai kame kai ne daga dukiyar maraye, wa yamtanu min akaliha, ya hanu daga cinta, kada ya ci dukiyar shi. Kana da dukiyarka, kana da abinka, Allah ya baka dukiyar shi, kada ka ga mai takar tashi ka canye, amma babu laifi ka ciyar da shi cikin dukiyar shi, kai mai lura cikin dukiyar shi. Allah ya ce wa man kana faqiran, wanda ya kasance ko yana talaka bai da abin, Allah ya ce falyakul bil ma'ruf, ya ci da alkhairi, ya ci da alkhairi, ma'ana ya ci da adalci, ya ci dukiyar nan, ya kudurta wahalar da ya kai mai ga dukiyar shi, ya san gwargwadon wahalar da ya kai, sai a kiyasta to ga sahiya ya kamata a ce an ba wanda ka kula da dukiyar ga kaza.
To ya ci bil ma'ruf, da alkhairi. Yace bi qadari ujrati amalihi. Malla ya ce ai ya ci gurgudun wahala aiki ne, kada idan kai aikin 2000 ka ɗauki 5000. Allah ya ce wa idza dafa'tum ilaihim amwalahum, idan kun ka tunkuɗe dukiyoyinsu gare su, yaro ya girma ka bashi dukiyar shi, to Allah ya ce fashhidu alaihim, ku kafa shaida a kansu, ka samu shaidanni ka sa, ko a zo wurin hukuma a rubuta takardar ko a sa shaidanni cewa to wani na ɗiyan wani sun girma, na ba su dukiyoyinsu, ga abin da an ka wakilta na ba su, saboda gudun kada wani abu ya biyo baya. Yace ku shaida akan su annahum tusallimuha, cewa su kun miƙa musu wannan dukiya, li Allah ya ƙa'ul ihtilafa, saboda kar saɓani ya aku, fatarji'u ila albayyina. Yace saboda haka, saboda gurin ka a saɓani, to sai a koma zuwa ga shaidanni in saɓani ya faru. Yace saboda kada saɓani ya faru, to in ku haka ya faru sai a koma ga shaidanni. An sa shaidu cewa wani baban su ya ban miliyan 5, kun yi kaza da dukiya, an yi kaza da sauran dukiya, abin da adda saura miliyan kaza ga suna an ba su. To da baya ko wata magana ta taso, to za a samu shaidanni cewa an ba su dukiyoyinsu. Allah ya ce kafa billahi hasiba, Allah ya isa zan mai kiyayewa, mai hisabi, ay hafizan li amali khalqihi, mai kiyayewa ga ayyukan bayin shi, halitta shi, sannan wa muhasibihim, kuma zai musu hisabi. Saboda haka in kaya adalci ga marayan da an ka bar maka, Allah ya sani. In kuma kaya zalunci, ka ɓoye, ka canye mai dukiya, kuma Allah ya sani, Allah zai maka hisabi akan wannan. Na'am. Ina lokaci.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
Na'am. Mun kawo ga aya wadda wani sabon hukunci na abin da ya shafi matsalar gado, kuma ga lokaci yayi, saboda haka abin da ya kamata mu tsaya nan, gobe in mun ka dawo sai mu shiga wannan hukunci game da abin da ya shafi matsalar gado. To, saboda haka abin da muka fara daidai, Allah shi ba mu iko aiki da shi, inda kuskure ya faru Allah ya shaye shi. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Alhamdulillah, yau kuma abin da